Ne Maryam da Anti suna ɗakin su saboda ruwan da ake sheƙawa a garin. Ga sanyi, Maryam da Anti sun kwanta abin su. Maryam dai bacci yayi awon gaba da ita, amma Anti kam bacci ya ƙaurace mata, tana tunanin rayuwarta. Anti Asiya tana zaune ta gama shiryawa za su je gidan Yaya Al'amin, a can za su wuni yau saboda gobe za ta wuce Zaria. Hajiya Zabau kallon su kawai take tana taɓe baki tace, "Ni fa wallahi da za ku yi shawara na da kun bar zuwa gidan mara kunyar yaron nan." Anti Asiya tace, "Yanzu Ummi baki ji abin da na rinƙa faɗa miki ba kenan?" Nazifa tace, "Wallahi ni ma bana jin daɗin abin da Ummi take yi a gidan nan." Afnan tace, Kuma Ummi baki gane ba ne, halin yaya ne haka abin nashi. Tashi tashi ne, amma fa ke baya miki komai ma. Wallahi akan yadda yake wa mutane kuma baki ja shi a jiki ba ne yasa bai sake da ke ba." Hajiya Zabo tace, "Ai sai ku yi tunda kun fi ganin mutunci akan nawa, duk abin da nake yi ai dan ku nake yin sa." Asiya ta musu alamun su yi shiru, suka mata sallama suka fita. Suka ga Momi a falo suka gaishe ta. Momi tace, "Asiya, ba dai tafiya ba?" Asiya ta yi murmushi tace, "A'a Momi, za mu je gidan yaye ne, a can za mu wuni." Momi ta yi murmushi tace, "To yayi kyau, ina kishiyar tawa kuma kika barta?" Tana nufin yar Anti Asiyar kenan. Nazifa tace, "Tana hannun Afnan, yanzu za su fito." Bata rufe baki ba Afnan ta fito ɗauke da Shukura a yarinyar Anti Asiya, yarinya kyakkyawa ga wayo, shekarar ta 2 kenan yanzu. Momi tace, "Kai, wannan irin kyau, irin wannan kyau kika yi, gwamma a tafi da ke kar Alhaji ya zo ya ce sai ke." Ta ƙarasa maganar tana murmushi cikin wasa tana cikin wasa da take wa Shukura. Afnan tace, "Ai kuwa Momi da ke da Ummi sai dai ku yi haƙuri, dan so kam Daddy ya fi son Shukura." Momi ta yi murmushi ta kalli Shukura ta ce, "Ai ko baki isa ba, ki nemi mijinki tun wuri." Suka yi dariya gaba ɗayansu, suka wa Momi sallama suka fita. Suna isa gidan Al'amin suka gan shi yana shirin shiga mota, ya ga motar Asiya sai ya tsaya. Suka fito cike da farin cikin samun shi a gida, suka ƙaraso gurin shi suna murna, ya ɗan sakin ran shi dan yana bala'in son ƙanwar shi Asiya sosai, tana da hankali sosai. Hannu ya miƙa ya karɓi Shukura ya ce, "My girl, zo wurin Daddy." Tana jin ya ce Daddy ta je gunsa ya ɗauke ta yana mata wasa. Anti Asiya ta ce, "Yaya, mun zo mu wuni maka ne, ka san gobe zan koma." Ya ce, "Na sani, kin kyauta, amma zan je na dawo, ku shiga ciki, gani nan zuwa." "Yaya, a dawo lafiya." Ya ce, "Allah ya sa sis." Yayi gaba abin shi. Afnan ta murmushi ta ce, "Anti Nazifa, kin ga abin da ya faru kuwa? Ko ta kanmu bai yi ba." Anti Asiya ta ce, "To ya san ranku ai. Ya san ranku ai, yaya nawa ne." Nazifa ta ce, "Ƙwarai kuwa Anti Asiya, wallahi in ba ke ba waye isa yayi wa yaya murmushi haka in ba ke ba?" Anti Asiya ta ce, "Aure kenan mai daraja, saboda auren da ke kaina ne yake ganin mutunci na fiye da naku. Saboda haka kuma da zaran kun yi aure shikenan." Murmushi kawai suka yi suka ƙarasa cikin gidan. Suna shiga suka ga Suhaila kwance a falo tana kallon TV. Da sallama suka ƙarasa cikin gidan. Suhaila ta ɗago kanta ta kalle su, sai ta ci gaba da kallon ta ba tare da ta ce da su uffan ba. Asiya suka kalli juna ita da su Afnan. Suka nemi wuri suka zauna. Asiya ta ce, "Sannu da gida Suhaila." Suhaila ta ce, "Yawwa sannunku kufa," dan ita tun "Yawwa sannunku sannu kufa," dan ita ta tuna da yadda mijinsu ya wulaƙanta su, ya ƙi ba su kek amma ya bawa Asiya. Takaicin hakan yake sake kama ta. Suhaila ta sake haɗa rai. Shukura da rigima ta je kusa da Suhaila tana so ta ɗauki remote ta yi wasa da shi. Suhaila ta kalle su Afnan ta ce, "Kai, ku zo ku kama ta mana, bana son hayaniya fa." Asiya ta ce, "To Allah ya sauwaƙe." Nazifa ta ce, "Amin." Afnan takaici ya kama ta, ta je ta kamo hannun Shukura suka dawo. Aimana ta shigo falon suka haɗa da su ta ce, "A'a, manyan baƙi ne a gidan namu, su Asiya manyan ƙasa, ashe baki wuce ba?" Asiya da su Nazifa suka sake kallon juna, ganin ita da suke tunanin ‘yar uwarsu ce za ta karɓe su hannu bibbiyu, sai gani suka yi ma sai su gani suka yi ta nemi guri ta zauna ta cigaba da chatting abinta. Nazifa ta ce, "Anti Asiya, kina ganin me nake gani kuwa?" Asiya ta ce, "Ina gani kuwa Nazifa." Afnan ta fashe da dariya, duk aka jiyo ana kallon ta. Suhaila da Aimana suka tsargu da dariyarta. Anti Asiya ta ce, "Lafiya ke kuma dariyar me kike yi?" Afnan ta ce, "Wallahi anti, game ɗin ne ya mugun bani dariya. Amma bari in kawo mana lemu mu sha." Ta tashi ta je tafkeken katuwar fridge ta kwaso musu drink sosai ta ajiye musu, ta je kicin ɗin gidansu ta samu masu aikin ta ce, "Ku kawo mana snacks." Suka amsa mata da to. Aimana ta kalli drinks ɗin da Afnan ta kwaso ta ce, "Ke Afnan, wannan ma ai almubazzaranci ne. Ba ku uku ba ne zaki kwaso muku abu da yawa haka?" Afnan ta ce, "Ya isa haka Aimana, tun da muka shigo ba wacce ta san da mutane a gurin nan. To na ga ba mu ba baƙi ba ne ba, idan mun ga dama mu sa fridge ɗin a mota mu tafi da shi, ina ruwanki? Bakina da naki a ɗaki."
Okay, baƙina da naki a ɗakin nan, kin ga ɗakin ki muka je muka buɗe muka ɗauko? Na yayan mu muka ɗeba. Ehe, za ta ci gaba magana Aimana ta ce, Afnan, ni kike wa rashin kunya? Haka dan baki da kunya? To bari na faɗa miki, Asiya ita ce sa'ar yi ta baki ba. Da har zaki buɗe baki ki ce Aimana, sai ka ce wata sa'ar ki, sha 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 kawai. Afnan za ta rama zaki, Anti Asiya ta ɗaga mata hannu ta ce, kar na sake jin bakin ki Afnan, bata girme ki ba ne. Afnan ta yi shiru amma ta narka wa Aimana harara. Ita dai Suwaila bata ce komai ba, tana kallon ta ne kaman bata san da mutane a falon ba. Can wajen ƙarfe 2 sai ga Dagash ya shigo. Haba, nan da nan Suhaila da Aimana aka fara gyara zama. Yana shigowa ya ce wa Asiya, ku tashi mu shiga ciki. Suka tashi suka bi bayan Dagash. Takaici ya hana su Aimana magana. Ai kuwa Afnan bayan Dagash ya shige cike da fashewa da dariya wanda duk sun san ma'anar dariya. Suhaila ta ce, lalle ma mutumin nan ya cika ɗan wulaƙanci. Wato ya ja ƙannensa suka yi cikin ɗakin, mu kuma mu yi ta zama a nan, daman aikin mu ne ko? Aimana tsaki ta ƙarasa tsaki ta tara kai. Aimana tsaki kawai ta yi, ta rasa bakin magana. Washe gari da safe ƙarfe 8:30 Daɗi ya iso ƙofar gidan mai gari. Ai kuwa mai gari ya karɓe shi sosai, ya aika aka kira masa anti. Maryam ta ce, anti, yau kan ba sai na je ba tunda na ji lafiyar hankali na ya kwanta sosai. Anti Maryam ta ce, a'a. Ya kamata ki zo mu tafi don ke ma yau ki san ke wace ce. Maryam ta ji gabanta ya faɗi ta ce, anti, kina nufin yau zaki ba da labarin asalin mu? Yau zan san dangina da mahaifina? Anti ta ɗaga mata tare da shafa kan Maryam ɗin ta ce, Maryam, ina son duk abin da kika ji yau ki yi haƙuri da rayuwa, kin ji ko? Maryam jikinta ya matuƙar sanyi duk da ƙarancin shekarun na Maryam, hakan bai hana ta zargin wani abu ba. Suna isa gidan mai gari, bayan sun gaisa anti ta gaida Daɗi, ya amsa fuska cike da farin ciki. Maryam ta gaishe su suka amsa gaba ɗaya. Mai gari ya ce, to malama, muna sauraron ki. Anti ta kalli Maryam, ita ma ita take kallo. Labarin Maryam, antin Maryam. Ni dai asalin sunana Maryam, mu asalin garin Maiduguri ne, a can wani ƙauye wai shi Gwaza wanda yake jihar Maiduguri. Mahaifina yana da mata huɗu kuma kowacce mata tana yara sun kai 10, amma ban da amaryar wacce ita ce mahaifiyata. Saboda haka gidanmu ya kasance babban gida ne sosai. Inna Halima ita ce amarya a gurin mahaifina kuma ita ce mai yara bakwai cas, biyar mata biyu maza. Ni ce ƙarama a cikinsu, duk yayuna suna tasowa ake musu aure. Saboda haka al'adar garinmu yake, yarinya bata wuce shekara 14 ba an aurar da ita. Duk a cikin yaran gidanmu yaran ɗakinmu mun fi kyau da kuma farin jini sosai saboda duk innarmu muke ɗaukowa. Saboda haka yayuna tun kafin su kai shekara 14 suke da tsayayyun mazajensu, suna gama primary school za a aurar da su. Saɓanin sauran 'yan matan gidan da ake musu haɗin gida saboda rashin manemai. Wannan dalilin ya saka tsanar innarmu a cikin kishiyoyinta. Hakan baya damun inna saboda ita da Allah ta dogara da dukkan lamuranta. Ba abin da ya fi ɗaga wa mutanen gidan hankali sai lokacin da innarmu ta haife ni. A lokacin yayuna biyu sun yi aure, saura biyu mata biyu maza. Allah ya min kyau da tsarin halitta, ga uwa uba ga uwa bari uwa uba farin jini. Tun tasowa ta nake da farin jinin kowa Maryam, kowa Maryam. Dan sunan da mahaifina ya saka min kenan. Shi ma mahaifina Allah ya sa mishi ƙauna ta fiye da sauran yaran shi kakaf, ya fi nuna min so sosai. Hakan ya sa wasu daga cikin ƴan uwana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya suke nuna min tsana sosai. Mai gari ya ce, muna sauraron ki Malama Maryam. Anti ta ci gaba da ba su labarin ta. Maryam dai ta yi shiru tana sauraron uwarta. Anti ta ci gaba ta ce, na taso cikin soyayya da ƙauna cikin ƴan uwana, amma fa wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya. Ina da shekara 10 aka yi auren yayuna mata saboda sai da suka gama ƙaramar secondary school, wato junior secondary school kenan, na nan ƙauyen tamu na Gwaza. Ba don son ran abbanmu ba suka yi ba, don ya nuna ya fi son su yi aure, amma inna ta roƙi alfarmar ya bar su su ɗan yi wannan karatun don Allah, ya ce duk da abin da ya faru ta yi kuka da kanta, ta ce ta amince. Haka kuwa suka yi karatunsu suka gama. Dama da mazajensu kuwa duk a cikin garin Maiduguri, ba ma ƙauyen ba. Wannan abu ya ɓata ran kishiyoyin inna mu dan yaran su kaf a ƙauyen Gwaza suke auren su, ba su samu shiga cikin garin Maiduguri aure ba. Sai gashi tashi ɗaya Halima za ta aurar da yara har biyu a cikin Maiduguri. An yi biki an watse, an kai amare gidansu lafiya, ya zama sauran ni da yayuna maza. Dama shi abban mu ba ƙarfi ne da shi, don haka idan Kun ga yaran gidanmu a makarantar boko, to kowa iyayenmu mata ne ke samu. Yaya Usman da Yaya Abdul suka yi shawarar su ringa zuwa cikin Maiduguri aiki, zai fi zaman banzan da suke yi a matsayinsu na 'ya'ya maza ba mata ba. Innanmu ta musu addu'ar samun nasara a rayuwa. Dama shi baba ba mai matsawa 'ya'ya ba ne maza ba ne bare mu mata. Haka suka yi sallama da mu suka kama hanyar Maiduguri neman kuɗi. Ya zama saura ni kaɗai a gaban innata. Ta ɗauke ni duk wani kulawa, tana bani duk kulawar da ya dace. Bata bari na yi tallan komai ba saboda tsoron da take yi a kaina. Da kanta take neman kuɗi ta biya min buƙatuna na gida da na makaranta. Tun kafin na kai shekara 10 aka fara zuwa kamun ƙafa a gurin abbanmu. Abin dai har ya fara wuce tunanin Abba. Har ya fara tunanin ina gama primary zai aurar da ni. Sai dai lokacin da na gama primary ɗin, Abba ya niyyar aurar da ni, innanmu ta ce Allah ya kashe ta bata san zancen ba. Faɗa sosai suka yi har matan gidan na musu dariya, sun ji daɗin abin da ya faru kenan. Abbanmu ya ce shikenan, tunda ta ce ‘yarta ba za ta yi aure yanzu ba, amma ta sani duk abin da ya biyo baya babu ruwansa. Innanmu ta ce ta amince, ai haka ya faɗa akan yayunta kuma Allah ya tsare su, to wannan ma Allah ne zai tsare mata ita. Yanzu yana bata haƙuri ta bar ni ya min aure, idan kuma ta ƙi kar ta zo tana bashi haƙuri, idan aka samu akasin haka ba zai ji haƙurinta ba. Ta ce ta amince shikenan. Tun daga ranar Abba ya sa ido akan Maryam, ta sa ido akan Maryam, ido kawai baya magana. Ni Maryam na taso cikin nutsuwa da hangen nesa, daga makarantar boko sai na Islamiyya, daga nan bata zuwa ko ina sai zaman ɗakin inna in ta duba littattafaina. Ina da ƙawa ɗaya mai suna Dija. Hankalinmu ya zo ɗaya, kullum Dija tana gidanmu muna karatun Alƙur'ani ko kuma muyi ta bitar na boko. Idan ina da shekara 18 na gama secondary school ni da ƙawata Dija. Dija muna gamawa ana sa ranar aurenta sati 3. Ni kuma an samu matsala sosai saboda samarin da suka kawo kayan baikona sun fi 10, an rasa ya za a yi da su, kuma ni bana son ko mutum ɗaya a cikinsu, sai mutum ɗaya kuma shi ma ba kayan baikonsa a gidanmu saboda ba shi da kuɗi. Talaka ne gaba ɗaya, ba shi da komai, shi yasa ma bai samu daman kawo baikon ba. Aliyu Gadanga shine mutumin da nake so, shi ya kwanta min a rai, kuma innata ma ta sani kuma tana bani goyon baya akan hakan, dan ita abin duniya bai dame ta, da kwanciyar hankali kawai dai take buƙata. Abba na ya kira ni da daddare, na je har ɗakin sa na same shi, ya ce "Yar albarka." Nace na'am Abba. Yace yanzu har yar albarka a haka zaki ta zama ba za ki aure ba bayan ba masoyan kika rasa ba? Kin tsaya jiran wani shashashan yaro da bashi da sana'ar yi. Nace Abba dan Allah kayi haƙuri, kar ka raba ni da Aliyu, wallahi Abba shi nake so. Abba ya fusata yace ke Maryam, daga ke har uwarki ba ku isa ba wallahi, ba za ku mai da ni ƙaramin mutum ba, tashi ki bani wuri. Nan da wata zan ɗaura miki aure mutum ɗaya a cikin manemanki. Ai kuwa cikin tashin hankali ta tashi. A cikin tashin hankali na tashi ne ɗakin mu, ina zuwa na faɗa jikin innar mu. Tace ya aka yi Maryama? Nace innan mu na shiga uku na, wallahi Abba zai aurar min da wanda bana so. Inna ce ki haƙuri ki yi shiru Maryama, insha Allahu Aliyu zaki aura, ba dai shi kike so ba? Yau idan ya zo ki ce ina neman sa. Nace to. Innan mu dan ina da in dan in ina yad kai. Aliyu ya zo kiran innanmu, bayan sun gaisa ta ce mishi Aliyu idan da gaske kake ya kamata ka turo magabatanka, gashi mahaifinta har ya fara shirin ba da ita ga wani. Aliyu cikin tashin hankali ya ce inna dan Allah kar a mun haka, wallahi idan na rasa Maryam zan iya rasa raina. Inna ta ce ba za ka rasa ta ba Aliyu, kawai ka turo magabatanka a san abin yi. Haka kuwa duk abin da Abba na burinsa ne aurar da ni bai cika ba saboda magabatan Aliyu sun zo, an tsaida magana nan da wata 2 za a yi bikin mu ni da Aliyu. Hakan ya sa Aliyu tafiya neman kuɗi kafin lokacin ya zo, ya samu abin da zai burge ya burge ni da shi. Mun yi bikin ƙawata Dija, ya rage saura ni kaɗai, shi yasa ma na daina zuwa ko ina. Wata ranar Alhamis, ranar da ba zan taɓa mantawa da shi ba a rayuwata, ta ƙarasa maganar tana kuka. Dad ya miƙo mata robar ruwan Swan water ɗin Swan water, bata yi musu ba, ta san tana buƙatar ruwan kam. Bayan ta sha ruwan ta ci gaba da ba su labarinta.
Ina cikin tafiya akan hanyar zuwa Islamiyya ta na ga wata baƙar mota sun tsaya a gabana. Naga sun buɗe ƙofar motar sun fito, duk fuskar su a rufe yake. Suka nuna min bindiga suka ce wuce mu je. Ganin bindiga na yi ta ba su haƙuri, suka ƙi. Ƙarshe kawai ma sai suka fesa min wani abu wanda daga nan ban sake sanin abin da nake ciki ba. Buɗe ido kawai na yi na ganni a wani haɗaɗɗen ɗaki mai kyau sosai da haɗuwa. Kuka na ɓarke da shi, hankali na ya tashi. Can sai na ga an buɗe ƙofar an shigo. Wani Alhaji na gani fari mai mutunci da shi a fuska. Ya fi kama da zubin Larabawa haka da shi. Yayi dariya ya ce, "Barka da tashi ya ke kyakkyawar yarinya." Na ce, "Don Allah Alhaji ka yi haƙuri ka fitar da ni daga gidan nan. Ka maida ni gida don Allah." Ina kuka ina masa magiya. Wasu ne suka sato ni daga ƙauyenmu. Wani dariya na ga Alhajin ya ce, "Ke yarinya, daina haɗa ni da Allah ki cuce ni. Dan ko zaki kukan jini ba ƙyale ki zan yi ba. Tabbas ni na sa a kawo min ke gidan nan saboda tun ranar da na ganki na kwaɗaitu da surar da Allah ya miki da kyan halittar ki, duk da a cikin hijab na ganki. Hakan bai hana ni ganin wasu sirrika a tare da ke ba. Na nuna wa yarana ke su ganki, shine yau nace a kawo min ke na huta da ke saboda bani da niyyar aure a yanzu. Dan da ina da niyyar aure zan aure ki ko dan kyau da Allah ya miki." Cikin tashin hankali nace, "Dan Allah Alhaji kar ka keta min haddina." To masu saurare, Allah mishi daga shi kenan. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking, sannan ku yi sharing. Mu haɗu a page na gaba.